ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya hada mu a wannan safiya na Asabar, 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, kuma 24 ga watan 4 shekara ta 2021. Allah Ta'ala mai kowa mai komi ya haɗa mu a wannan bigire mai albarka da muke tafsirin Qur'ani mai girma. Jiya in ba a manta ba muna cikin Suratul Baqara har yanzu. Ina jin mun kwana aya ta nawa? 62. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. Har yanzu ba mu gushe ba muna bayani dangane da Banu Isra'ila. Duka dai a ƙarƙashin ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum ala alamin. Allah na faɗin ni'imomin da yawa Banu Isra'ila. Na da gaskiya Allah ta'ala ce wa id akhadna mithaqakum. Ku tuna ko kuma ka ambaci lokacin da muka riƙe alƙawari da ku. Kalmar mithaq, mithaq wato ana nufin kamar igiyan da ake ɗaura mai laifi. Kun ga duk idan aka ce mai laifi ne kuma za a ɗaure shi, kar ka tambayi irin igiyan da za a yi mashi ɗaure. To daga nan idan akan kira mithaq, wato alƙawari wanda yake mai ƙarfi wanda ake so a yi riko da shi. Wa rafa'na fawqakum tura, kuma muka ɗauki dutse muka ɗaga shi a birbishin ku, muka ce da ku khudhu ma atainakum bi quwwa. Ku riƙi abin da muka ba ku da ƙarfin tsiya. Wadhkuru ma fihi, kuma ku tuna da abin da ke ciki ku yi aiki da shi, la'allakum tattaquna. Idan kuka yi haka sai ku samu takawa, ku ji tsoron Allah. Allah ya mana gudunmawa. Yawa malamai suka ce har yanzu dai ba a gushe ba ana magana ne akan umarnin da Allah Ta'ala ya ba su na su shiga Baitul Maqdis. Suka yi ta kwalo-kwalo, ƙarki Allah Ta'ala ya ce wa idh nataqanal jabala fawqahum ka'annahu dhilla. Ina fata mun gane wannan dutsen shine Allah Ta'ala ya ce khudhu ma atainakum bi quwwa. Ku karɓa, ku bi umarni, bi ma'ana ku yi umarni, ku bi aikin da aka ce muku da ƙarfin tsiya. Shine wannan yasa suka sunkuya dole suka yi sujada suna sa rabin goshinsu a ƙasa suna waigawa sama su gani tsoron kar wannan dutse ya faɗo musu. Shi yasa har gobe idan mutum yana ruku'u yana haka ko yana sujada yana haka sai a ce yana sujada irin na Yahudawa. Allah ya kare mu. Sai Allah Ta'ala ya ce
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم، فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Allah ta'ala ce duk da haka, thumma tawallaytum min ba'di dhalik. Duk bayan wannan abin da aka yi muku, thumma tawallaytum, sai kuka juya baya, min ba'di zalika, bayan Allah ta'ala ya ɗaukaka dutse a kanku, kun yi sujudan dole an kawar da dutsen. A maimakon ku daure cikin bautan Ubangiji da bin umarnin abin da Allah ta'ala ya ce, thumma tawallaytum, sai kuka juya baya. Allah ta'ala ce falaula fadlullahi alaikum, to da ba dan falalan Allah a gare ku ba, ta yanda ya karɓi tuban da kuka yi ko falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, da ba dan kuma rahamar Ubangiji ba da ya ji kanku ya ƙyale ku din ba, la kuntum min al-khasirin, wallahi da kun kasance cikin ƴaƴan hasara hasararru dan guda Allah ta'ala ya halakar da ku gaba ɗaya. Allah ta'ala ya kare mu. Sai Allah ya ce
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah ta'ala bai gushe bai yana bayani dai an gane da abin da ya faru, yake cewa walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabt. Hakika ai kun san wanda suka yi ta'addanci, suka yi ta'addanci game da Asabar a cikin abin da ya faru cikin jarabawa da dokoki da Allah ta'ala ya saukarwa wato Yahudu a sanadiyar sabo, shine an hana su sura Asabar, sai yasa ba ka kira su suna ashabu sabt. Da aka hana su suran Asabar dan Allah ya jarrabe su, a ranar da ba ran Asabar din ba, sai mutum ya ta yawo, ya ta su, ya jefa fatsa, ya jefa wannan, ya jefa wannan, rana ya take ya kuda zungur bai kama komai ba. Ranar Asabar ko sai ka ga kifaye a saman teku suna kwalele. Na ba nan da jarrabawa me zai faru? Sai suka ga to tun da dai abin ya zama haka, ranar Juma'a kamar ka ce da yamma sai a je gefen teku sai a sa fatsa, a sa tarko, a ɗana tarko, na ɗana tarko. Ana bashi ranar Asabar idan kifaye sun zo, wannan tarko zai kama su ya nade su. A ranar Lahadi da safe zai je su kwashe abinci. Ina fata mun gane. Waye dai abin da suke cewa, waye dai ai ran Asabar aka hana, to ba su yi sulhu da ba su yi sulhu ba ran Asabar. Kun gane? To shine nan Allah ta'ala ce walaqad alimtumul ladina atadaw minkum. Hakika kun san wanda suka yi ta'addanci, suka ƙetare iyaka, suka bijire ma dokokin Ubangiji da kajin ku fisabti game da Asabar. Allah ta'ala ce faqulna lahum, sai muka ce da su kunu qiradatan, ku zan birrai, khasi'ina, kuna kaskantattu walakantattu. Allah ta'ala sai ya shafa halittansu sai ya mai da su biri. Wannan yana nuna mana cewa Allah mai iko ne a dukkan komai. Allah ya mai da mutum biri ba da an kana insan, bayan da ya zama mutum ɗan adam mai tafiya da hannu da ƙafa biyu, mai hannu, mai baki, mai magana, ya ka mai da shi biri. Wannan ba ƙaramin azaba ba. Allah ta'ala ya kare. To shin har yanzu birran da muke da su, su ne waɗancan birran? Ko ko wasu birrai ne daban? Kuma kafin a mai da su suka zama birrai, shin akwai biri a duniya ko ko babu? Dama na magana. Magana kwara ɗaya, waɗancan ko da suka zama birrai, daga baya Allah ta'ala ya halakar da su. Saboda haka waɗannan birran da suka yi saura a duniya ba waɗancan birran ba ne. Kuma kafin a mai da su birrai kuma akwai halittar biri dama. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya kare. Sai Allah ya ce,
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Allah ta'ala ce faja'alnaha nakala. Wannan abin da muka yi musu, muka mai da su birrai bayan da mutane ne su, sai muka sanya shi zan nakal, bi ma'ana uquba. Wato azaba bai zama nakal Sai idan ya yi tsanani irin da zaran aka ce da kanka, idan aka ce koma ka sake yin abin da kai da, ba za ka koma. Shi ake ce ma nakal. Na ba da mun gani. Saboda haka Allah ta'ala ce faja'alnaha nakalan. Wannan abin da muka yi musu sai muka sanya shi ya zama uquba lima bayna yadayha wa ma khalfaha, waɗanda suke gaba da garan da ma da ke baya da garan. Bayna yadayha min alqura. Ina ba da mun gani. Kullum idan kai nufin aikata sabo ko kai nufin aikata wani abu, sai aka ce maka wani ya taɓa yi, kafin ka fada sai ka je ka tambaye shi ya kuka kare, ko ba haka ba ne? Saboda haka ya zan nakal, uquba wanda zai hana in an ce wani ya kuma yi zai je yi. Ina fata mun gani. Allah ta'ala ya kare. Lima bayna yadayha, wannan uqubar da gargaɗin da tunatarwa da wa'azin ga alƙaryoyi ko ga mutanen da suke gaba gare su, ma khalfaha, da wanda suke baya gare su. Sannan har ila yau wa mau'izatan, wannan abin ya zama wa'azi, ya zan gargaɗi, amma ba ga kowa ba, lil muttaqina, ga masu takawa. Allah ta'ala ka sanya musu cikin su. Kaga nan sai Allah ta'ala ya ce mau'iza din lil muttaqina, ga masu takawa. Ashe ba kowane mutum ne wa'azi ke masa tasiri ba. Ina fata mun gane. Za ka ga wani mutum ga dai shi, ko mu yanzu wani irin wa'azi ne Allah bai mana ba? Babu wa'azin da bai mana ba, amma har yanzu ba a daina abin da ake, ko ba haka ne ba? Saboda haka Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu takawa. Sai Allah ta'ala ya ce:
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
To bayan waɗancan ni'imomi da Allah ta'ala ya yi ma banu Isra'ila, da yanda suke sabo, da yanda Allah ke gargadan su, da yanda suke tuba, da yanda Allah ke daga musu kafa, sai Allah ta'ala ya kawo wani kissa wanda ke ƙara bayyanar mana da warware alƙawarin Yahudu da kuma irin taurin kansu. Ba Yahudi, shi yasa Bahaushe kan ce Yahudu tuba babu. Da wahala ka sami tsaurin kai irin ba Yahudi, mugu azzalimi. Allah ya kare mu daga Yahudu da Yahudanci. Wato Abi Hatim ya rawaici hadisi daga Ubaida As-Salami, yana cewa kana rajulun min bani Isra'ila aqima. Wato an taɓa yin wani mutum a cikin jama'ar bani Isra'ila ya zama bakararre, baya haihuwa. Kun gane ko? La yuladu lahu, ba taɓa masa haihuwa ba. Wa kana lahu malun kathir, kuma zanga yana da kuɗi mai yawan gaske. Wa kana ibn akhihi warithu, ko sai zan shi wannan mutumin ɗan ɗan uwansa, ɗan wansa ko ɗan ƙaninsa shine zai gaje shi. Kun san wato idan mutum ya mutu bai da ɗa, ɗan uwa sai su zo su yi gado. Idan mutum ya mutu, misali yana da mata, kun gane? Yana da ‘ya'ya mata kila za a ce, ko kuma ma dai yana da mata, Allah ta'ala bai kaddara masa haihuwa ba, kila yana da uwa. So abin da zai faru idan ya mutu, aka cire ma ita mata 1 over 8 ɗinta. Mata na ce. Na? Ko misali in yana da ‘ya'ya mata za a cire mata 1 over 8 ko? Idan bai da ‘ya'ya kwata-kwata za a cire mata na ɗaya bisa huɗu ko? Uwar kaga tana ɗaya bisa shida. Sauran ‘yan uwa za su zo su gado. Haka nan da ya mutu bai da ɗa, bai da ‘ya'ya, kila ma bai da uwa, misali ka ce kalala. Kun gane kalala? Wanda bai da reshe kuma bai da tushe. Ba iyaye, ba yaya. To ‘yan uwa sai su zo su yi gado. Kun gane? To shi wannan mutumin ga kuɗin tsiya, ga shi ba yaya. Amma yana da ɗan uwan shi, yana da ɗan uwa. Kun gane ko? Ɗan uwan ma ba wai ɗan uwan shi ne kai tsaye ba, wato ɗan ɗan uwan shi ne, wanda yake shi ma kun san idan wuri ya yi wuri zai zo ya gado a matsayin ɗan uwa.
Kun gane ko? Ya ta jiran ya mutu, bai mutu ba. Ya ta jiran ya mutu, bai mutu ba. Faqatalahu. Sai ya kashe shi kawai. Me yasa ya kashe shi? Dan ya ci gado. Fata malahu lailan, da ya kashe shi cikin dare sai ya ɗauki gawan. Fa wada'ahu ala babi rajul minhum, da ya ɗauki gawan sai ya je ƙofar wani gida sai ya aje gawan. Ko a da a ce an tsinci gawa a ƙofar gidanka ba ƙaramin musiba aka kawo maka. Ballantana a yanzu a gwamnatin yan rafa'i kuma. Allah ya kyauta. Muna ji? Summa asbaha yadda'ihi alaihim. Da safe kawai yayi mursusi, wa ya kashe mun dan uwa? Yana da awar cewa an fa kashe mishi dan uwa. Kun gane ko? Shi kuma wannan ya san tsakani da Allah shi bai kashe kowa ba. Shi ma ya fito ne kawai kamar ka ce da asuba ya gaggawa ƙofar gida. Ya zai faru? Me zai faru? Haba, aka waye gari hatta taslahu wa rakiba ba'dhum ala ba'd, sai gashi an ɗauko kan sakare za a yi fada. Wannan familin sun fito, wannan familin sun fito. Fa qala dhu ra'ayin minhum wannan wannuha. Sai aka samu masu hankali cikin su suka ce a'a, alama yaqtulu ba'duna ba'd, akan me sashin mu zai kashe sashi akan abin da ba tabbas ana harsashen yanayi? Wa hadha rasulullahi fikum, ga annabin Allah Annabi Musa a cikin mu. An sha je raba gaddama. Ai aikin manya kenan a anguwa, aikin malamai ke, aikin annabawa ke. Haka nan malamai, haka nan duk wanda ya zan shugaba ne. Ku tsofaffin nan ku ta haƙuri da yaran. Ado ne ku, gyara ne ku a cikin. Wallahi in kuka cire hannu a zamantakewan aure, aure zai ta mutuwa. Ko ba ga ba ne? Ke tsohuwa, Allah wannan shekaran da Allah ya baki, kin ga jiya, kin ga shekaran jiya, ba abin da ba darasin da baki gani ba. Ko ba ga ba ne? Ita wannan sakariya har da bata san rayuwa ba. Wani ta yana ta rudin ta Facebook, wata yana ta rudin tana kallon kama abin nan, ba ta san annabi ya ba. Sai ran da ta balla auren ta zo ta zauna kwana 7 ta ga sun fara rikici da ƙarni, sai ka ga ta fara ma tsohon mijinta fulashi. Allah ya kyauta. Abin da ke faruwa kenan ba, mace ta matsa, ta matsa, ta matsa, ta matsa, sai an sake ta, sai an rabu. Ana rabuwan ido sai ya koma sai raina fata. An yi haka ya fi dubu. Saboda haka ku yi maintaining mazajen ku, ku yi ta addu'a, ba abin da ya gagara Allah. Ina fata mun gani. Haka za ku da ku ci gaba da suwitun ku na asali insha Allah. To, mu dawo. Fatan Musa alaihi salam. Suka je kuwa, tunda manya sun ba da shawara a jiya ne manya su shiga cikin magana. Haka ne? Suka zo wajen Annabi Musa alaihi salam. Fa zakaru lahu zalik, fa zakaru zalika lahu. Sai ga wa Annabi Musa ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Annabi Musa yana karɓan umarni daga waye? Yana karɓan umarni daga Allah. Annabi Musa sai ce to inna Allah ya amurkum an tadhbahu baqara. Allah na umurtan ku ku yanka me? Kun gane ku? Qala walau lam ya'tar na'am. Abin nan sai malai ya ce Allah ta'ala ya ce wa in qala Musa liqaumi, ka ambaci lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanensa inna Allah ya amurkum an tadhbahu baqara, lalle Allah na umurtan ku ku yanka sa. Kun gani? Kowane irin sa suka yanka, sun yanka sa ya wadata. Wato shi yasa hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lam yushadda dinu ahdina ahadun illa ghalaba. Ba mutumin da zai tsananta a cikin addini sai addinin ya gallabe shi. Ina ba da magana. Ka bi abu a hankali, ka yi gwargwadon abin da za ka iya, ka tsaya inda Allah ta'ala ya aje. Ina ba da magana. Ka tsaya gwargwadon inda nassi ya ce, kana wuce wuri ka zafafa, to sai ka sha mamaki a gaba. Kun gane?
Ko kyale-kyale ne ku lura a duniya, mutum ce ni Allah kiyashe ni in aure mai kaza mai kaza. Saurara, za ki ga mijinta sai kin mamaki. Haka ne, duk ta gama fansin a gari. Haka shi ma duk ya gama fansin a gari, aka ce maka ga mijinta, sai ce wannan. Haka rayuwa take. Ba ka nan addini. Na taba ba ku labari a majalisar wata rana an kwashi rikici a masallacin Rimin Kambari Jos akan kabdu, runguma hannu in za a yi sallah. Wasu suna kallon kaza, suna kallon kaza. Wanda suka ake ta rikicin da su, Allah ya ji kansu, Malam ya Abubakar, Allah ya masa rahama. Akwai mai sandan ƙarfe, ban san ba ko yana nan ko ya mutu. Su Malam Isa nan, su Alhaji Shehu mai biredi, su Adada, su waye, duk mafiyancin su ba su, Allah ya masa rahama. Lokacin da muna masa rakiya, to dama da an kwaso rigima za a ce a je gidan Gumi. Lannan nan alhazan masallaci su Adada, su Alhaji Shehu, sai a kawo motoci. Aka kawo moto, ana zuwa gidan malam. Malam yana da ce, mutane mun kan bar lahiya ko? Aka ce ba lafiya. Me ya faru? Aka ce kaji kaji. Ce kai Malam Aminu, ce abin da nake so da ku, duk kowane irin tsayuwa mutum shi ya ga sallah ba kai shi ke ma ba, ki ƙyale shi. Wanda ya daga hannu ya sa ya ce haka zai sallah, ƙyale shi a yi sallah. Karke dai malam ya kashe wuta, muka da mai sandan ƙarfe. Da aka zo masallaci ya girgi da kai, ya ce ai ne na daman da ne na daman tafiya. Aka ce me ya faru ne? Malam ya ce ko kai wajen arni, wandan shi ya wuce idan sawu ma. Arni malam abin da ya wai wandan shi ya wuce idan sawu. Tunda wandan shi ya wuce idan sawu shi ke na ya raga. To sai da aka waye gari, ina son gaya muku illar wuce wuri. Eh, illar wuce waje. Duk wanda suke tsofaffi yan boda sun san waye mai sandan ƙarfi, ko ba wani? Amma ya rayuwarsa ta kasance? Duk abin da ya tabbatar a da na sallah sai da ya koma yana kawai, ya koma ya zama rikakken boka. Tun kafin haka ma sai da ya kai mai yana kallon ba a shi a dukkan ya tara 'yan mata a gidan shi sun 'yan shekara 40, 45, 50 ba miji. An magana ce, to ina musulmi wa zai aura ka ba arna 'ya'yanka? Duk wanda duk suka san sun san abin da nake faɗi. To duk daga ƙarshe aka koma wajen katafaren boka na gaya wa sarki. To duk wanda ya zafafa ya wuce wuri a ko menene, to sai ka raina ƙarfin shi. Wala ka a rinka bin abubuwa a hankali. Ina ba da mun a rinka bin abubuwa. Ko kin gane sunna, mamanki bata gane ba, ki je kina ce mata wallahi mamaki yar bid'a ce, za ki sha mamaki. Mun gane? Allah ya taimake mu. Saboda haka a taƙaice, menene ya kawo wannan magana? Duk wanda ya tsananta, to Allah zai ƙara tsananta mishi. Kuna jin maganar nan? Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara. Jana Musa, Allah na umurtan ku ku yanka sa. Kaga su samu ko mace ce sa ce, namiji ne sa ne, guzuma ce sa ce, karsana ce sa ce. Da suka buɗe baki suka ce ƙalu, sai suka ce a tattakhizuna huzwa. Musa, daga kawai ɗan roƙon alfarma ko mun zama abun wasan yara? Ka mai da mu a tattakhizuna huzwa, ka mai da mu wajen abin istihza'i ne. Wato akwai bambanci tsakanin da a tastahzi'u bina da a tattakhizuna huzwa. Idan aka ce a tattakhzi'u bina, kana mana izgili ne, kana mana wasa ne. A tattakhizuna huzwa, ka mai da mu mu ne ma abun wasan, kamar ka ce ka mai da mu yan bebi. Ina ba da mun gani. Qala Annabi Musa sai ya ce a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Ina neman tsaron Allah yanzu cikin azzalimai, yanzu cikin abina jahilai, kuma yanzu abin da Allah ta'ala ya koya zama wasa, ya zama abun wasa. Allah kiyashe ni. Na.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر، إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
To har yanzu dai ba a gushe ba. Annabi Musa ya ce, ko? Qala, Annabi Musa sai ya ce, qalu kai suka ce, udu lana rabbaka. To Musa, mun ji tunda ka ce da gaske kake ba wai wasa ba ne, mun ji a bar shi a gaske din, amma udu lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka. Ku lura ma wasu dubin rabbaka, roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana mahi, ko ya mana bayani wai sannan da aka ce wani iri ne, guzuma ko karsana? Kin san guzuma? Kun gane? Tsohuwa ake so a yanka ko yarinya budurwa ake so a yanka? Kun gane ko? Eh, shine a menene ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Qala, Annabi Musa sai ce innahu yaqulu, haka ne? Ubangiji ya ce a gaya mu innaha baqaratu, haka ne? San da yake so a yanka, san da yake ku yanka ba wace sa bace face sa ce la faridun wala bikrun, ba guzuma ba, ba karsana ba, ba zattijiya tsohuwa ba, ba kuma yarinya ba. Mun gane ko? Eh, awanun bai da zalik, tsaka tsaki ne wanda ba za a ce mata tsohuwa ba, kuma za a ce mata yarinya. Kaga doka ta ƙara tsanani. Faf'alu ma tu'marun, abin da nake ba ku umarni shine ku aikata abin da aka umarce ku aka ce ku yi, ku je ku yi. Allah ya taimake mu. Sai Allah ya ce,
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء، إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Suka ce to mun ji wannan, an ce ba guzuma ba, ba karsana ba ko? To akwai a yanzu abin da ya rage, akwai maganan kala. Wani irin kala ne kuma? Qalu ud'u lana rabbaka. Suka ce har yanzu dai kar ka gaji da Musa, kira Ubangijinka ka roƙa mana shi, yubayyin lana ma launuha, ko yi mana bayani wani irin kala san wai wani irin rauni, wani irin kala ce. Mun ji dai an ce ba guzuma ba, ba karsana ba, haka ne ko? To muna son mu gane ma launuha, haka ne ko? Wani irin kala? Qala, Annabi Musa sai ce innahu yaqul, Ubangijinku yana cewa a gaya mu sadda yake so ku yanka, innaha baqaratu, sa ce safra'u, brown. Kun gane ko? Wato an ce brown, me ake ce kalan brown da Hausa? Kofi daban. Kamar ka ce ruwan ƙasa-ƙasa kan kuma bari ku ji. Ba wai brown ɗin kawai ba, faqi'ul launuha, mai tsantsan brown ɗin, ba a son ko da ɗan ɗagwa-ɗagwa, ɗan dabbar-dabbar ko yaya ba a son. Kaga kullum ana ta ƙara masa tsanani gwargwadon ƙara ma kansu tsanani. Ina ba da mun gane. Sannan kuma tasurrun nazirina, wanda duk wanda ya gan shi sai ta burge shi. Son kowa in wanda ya rasa irin shi ake so ku yanka. Kuna ji ko?
Allah ya mana gudunmu. Sai suka ce,
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Qalu ud'u lana rabbaka, suka ce har yanzu dai Musa kar ka gaji da mu. Eh, ka roƙa mana ubangijin. Yubayyin lana ko? Eh, ubangijin ka dai ya mana bayani. Ma hiya, wace irin sa ne dai har yanzu dai? Shin ana nufin sa horarriya ce? Ma'aikaciya wacce ake zuwa da ita gona take huɗa? Ko ko akan takan yi ban ruwa ga shuka? Kun gane ko? Eh, ma hiya. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Qala. Kun gane ko? A innal baqara. Sai ka san shi shanu. Shanu suna da yawa. Tashabaha alaina, suna kama da juna, sun rikice mana, ba mu san wanne ba ne. Amma dai inna mu daga wannan karan insha Allah sun yi istisna'i. In dai Allah ya so, lamuhtaduna, masu shirya ne, bi ma'ana za mu aikata abin da aka ce. Daga wannan ba tambaya. Na ba da mun gane. Allah ya mana gudu. A sanadiyar sun yi wannan istisna'i, sun sa Allah a ƙarke, sun kai ga sun yi togaciya, sai Allah ta'ala ya kawo ƙarken magana. Sai Allah ta'ala ya ce,
قال مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق. فذبحوها وما كادوا يفعلون.
To kaga sun yi istisna'i, shi yasa can wato malamai suke cewa, kun ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha. Wato kada ka kuskura ka ce gobe zan yi kaza, an jima zan yi kaza, illa an yasha Allah, face sai ka ce in Allah ya so. Shi yasa ko rantsuwa kai amma ka hada da insha Allah, idan baka zartar da wannan abu ba, babu kafara a kanka. Kun gane ku? Wallahi zan zo gobe. Gobe dole kai. In baka je ba akwai kafara. Wallahi gobe insha Allah ina zuwa. Ina ba da gane. Sai wani abu ya gitto sai kika turgude. Ina ba da gane. Kin ga Allah ne bai so ba. Amma baki istisna'i ba, ba ta togaciya, kika ce wallahi gobe ina zuwa. Sai kika turgude. Gashi ba daman tafiya. Tunda baki istisna'i ba, kafara nan a wuyanki. Istisna'in nan yana sauwaƙe wa mutum al'amura. Na ɗaya dai, yana nuna mutum yana ɗamfare da Ubangiji sa. Sannan na biyu, yana nuna wa mutum ya san bai da ƙarfi, bai da wayo, bai da hikima, bai da dabara na Allah. Wannan yake sa sai Allah ta'ala ya sauwaƙe wa mutum hukunci ko da abin bai yiwu ba, ko kuma sannan ko kuma Allah dan yana sa Allah ta'ala ya sauwaƙe ma a mutum yiwuwan abin. Ana ba da labarin wani mai siyan jaki ko dillalin jaki. Ya ɗauko kuɗin shi zai je kasuwa, ya ce, "Malam wane, ina za ka?" Ya ce, "Kasuwa." "Me za ka yi?" Ce, "Zan siyo jaki. Yanzun nan zan za jaki kawai zan siyo yanzu." Aka ce, "Ka ce insha Allah." Ya ce, "Mene ne insha Allah? Ga kuɗi ga jaki a kasuwa." Ya ja gama cinikin jaki tsaf, ya lalaba aljihu sai ga sun sace kuɗin. Ya ga shi ya dawo zab zab zab. "Wale, wale, ya jaki, na jaki?" Ya ce, "Insha Allah an sace kuɗin." Kaga yanzu ya gane muhimmancin insha Allah. Allah ta'ala ya kare. Shi yasa malamai suka ce, wato faɗan cewa insha Allah ɗin nan, walau lam yaqulu zalika lam yahtadu ilaiha abadan.
Annabi ya ce da ba su ce insha Allahu ba, wallahi har abada haka za a yi ta yi. Suna tambaya, Allah ta'ala na ƙara musu tsanani. Allah ya kare. Saboda haka Allah ta'ala ya kawo ƙarshen magana. Allah ya ce innahu qala, ya ce innahu yaqul, lalle Ubangiji yana cewa a gaya muku sanda aka ce ku yanka, innaha baqaratun, wata irin shanuwa ce, la zalulun, ba horarriya, tusirul ardu, wanda take rumun ƙasa ba. Ina fata mun gani. Eh, wala taskal hasa, kuma ba ana nufin horarriya ce wacce take shayar da bishiya, take shayar da shuka ruwa ba. Ina fata mun gani. Wala taska musalla, ana neman dabba ce kubutacciya, lafiyayya, la shiyata fiha, wanda babu wani dabbara dabbara ko wani roɗe-roɗe ko wani matsala a tare da ita. Ina fata mun gani. Shine ma'anar lashiya. Allah ta'ala sai ya ce fadhabahu hako musallamatan la shiyata fiha. Qalu, sai suka ce al'ana ji'ta bil haqq, a yanzu ka zo da bayani, al haqq, yanzu kai mana bayani da muka gamsu, yanzu ka zo da gaskiya. Fadhabahuha, Allah ta'ala ce suka yanka ta, wa ma kadu yaf'aluna, suna yankawa kamar ba sa yanka ba, saboda wahalan da suka game da shi wajen neman san da kuma irin kuɗin da suka kashe wajen neman san. Allah ta'ala ya kare. Ya sa ya zuwa cin hadisi, wato malamai suka ce walau lam ya'taradu la ajza'at anhum adna baqara, da ba su yi wannan kwakwale kwakwalen ba, to da komun kankantan sa suka yanka yayi. Amma walakinnahum shaddadu, sai dai sun tsananta, fa shaddada Allahu alaihim, sai Allah ta'ala tsananta musu, hatta hau ila al-baqara allati umiru bi dhabhiha, har sai da suka kai ga wannan irin san da aka neme su su yanka, suna ta nema, suna ta nema, fa wajaduha inda rajul, da ƙyar suka samu san a wajen wani mutum. Kun gane ku? Laisa lahu baqaratun ghayraha, shi kuma ita ke nan mishi, in banda ita bai da wata. Faqala, ya ce wallahi la anqusu min mil'i jildiha zahaban. Yace to bari ku ji, ko siye ko bari, bari ku ji kuɗinta, zan sai da ita gare ku, amma kuɗin da za ku ba da shine idan aka yanka san aka feɗe ta, za a cika fatan da zinari, ko nawa ya kama, sai fatan ya cika tam da zinari. Ai sauƙi, ya ce a ba dole ba ne. Kun san ko yau in ka daga kayanka za ka siya, sai a maka tayin wulakanci, za ka siya. Haka ne ko? Amma idan mutum shi mai siye ne ya gani ya makaku yana so sayan da kai da shi. Haka ne ko? To ba ya ga sun makaku suna so ba? To da haka ya ce ni ban niyyar siyarwa ba dama, amma kun matsa za a siya, abu ne mai sauƙi. Tsadanmu da ku shine a yanka sa a cika da zinari, a cika fatan da zinari, in an cika shi kenan. Yasa nan Allah ta'ala ce fadhabahuha wa ma kadu yaf'aluna ligala'i thamaniha, wato saboda hauhawan farashin dukiyan yayi masa tsada, amma ya za su yi? Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Saboda haka me zai faru? Fashtarauha bi mil'i jildiha dhahab. Haka nan suka sai wannan sa, wato da cikin fatanta na zinari, fadhabahuha, suka yanke sa. Wa darabuhu bi ba'd. Dama Allah ta'ala ce fa qul nadribuhu bi ba'd. Sai muka ce da su in kun yanka wannan mamacin, mun da kan maganar gawan, shi wannan mamacin da kuke da kes kuke neman ku gane wa ya kashe shi, ku ɗauki wani ɓangare na wannan san da kuka yanka, ku daki wani ɓangare na jikin gawa. Shine fa qul nadribuhu bi ba'd. Da fata mun gane. Fa darabuhu bi ba'dha, suka ɗauki wani ɓangare na san, ko dai kafan ko dai menene, suka bugi gawar. Faqama, wannan gawan sai tashi. Faqalu, suka ce man qatalaka, wa ya kashe ka? Qala hadha, ya ce wannan, wa ashara ala ibn akhihi, ya ce wannan dan dan uwan nawa gashi nan shi yake. Kun gane ko?
Thumma mala mayitan, sannan ya sake faɗi ya mutu abin shi. Kun gane ko? Falam yu'ta min malihi shay'an, saboda haka sai ya haramta a kansa, ba a bashi wani abu na gado ba. Haka dama kuma al'amari yake har a shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine man ista'jala amran qabla awanihi uqiba bi amwali bi hirmani. Duk wanda ya gaggauta kawo ma kansa wani abu kafin lokacin yayi, sai a masa hukuma da haramta shi. Wanda ya kashe mutum dan ya mutu ya gaje shi, to ba zai gaje shi ba. Ina ba da mun gane. Wanda duk ya kashe wani dan ya gaje shi, to ba zai, hukuma da za a yi masa ba za a gaje shi ba, ba zai gaje shi ba. Kun gane ko? Allah ta'ala ya mana gudu. To da ka cikin wannan kisa akwai darasi da yawa. Darasi na farko, Allah ta'ala ya nuna mana irin yadda tsaurin kai da ta'addancin Yahudawa su mutane ne masu kunnen kashi, ba sa jin magana. Sannan na biyu, ya koya mana cewa wato Allah ta'ala mai iko ne akan komai. Kun ga nan an kashe, an raya a take. Sannan har ila yana nuna mana wato mu yi ƙoƙari mu bi sauƙi da ruhsan addinin musulunci, sai mu rayu sakaiwa cikin kwanciyar hankali. Duk lokacin da kake ƙara tsanani, kake ƙara kwakwale-kwakwale, kake ƙara abin nan, to kana ƙara kanka matsanani da masifa. Allah ta'ala ya taimake mu. Sai Allah ya ce:
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Allah ya ce: wa iz qataltum nafsan. Kun gane ku? Kun ga Allah ta'ala ya kawo, wato Allah ta'ala ya kawo mana kissan ashabul baqara, amma bai kawo dalilin da ya sa aka ce a yanka san ba, shi Allah ta'ala ya jinkirta shi ne zai faɗa yanzu. Kun gane ku? Allah ya ce: wa in qataltum nafsan, ka ambaci lokacin da kuka kashe rai. Wa in qataltum nafsan fadara'atun fiha, kuke ta jifan juna da shi, wannan ya ce wannan ne, wannan yana wannan, wannan yana ba ni ba ne ba ne, wannan shine fadara'atun fiha. Duk da aka gama kuka kawo ƙara wajen annabi mu ko muka ce fa qul nadribuhu bi ba'd, muka ce ku bigi sashin shi da sashi, ko haka ne? Wa in qataltum nafsan fadatun biha na wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah ta'ala mai bayyanar da yawa ne da ma kuntum taktumuna, abin da kuka kasance kuna ɓoyewa, Allah ta'ala zai fito da shi fili. Wannan mutumin ya kisa yana kallon wani bai gan shi ba, Allah ta'ala yana kallon shi. Abinda aka ɓoye, abin da aka sakaya, Allah ta'ala ya tona asiri. Allah ya mana gudunmawa. Ya Allah ta'ala ce:
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah ce faƙul nadribuhu bi ba'dha, sai muka ce ku bugi gawan da wani sashi na wannan bakaran da aka yanka. Kuna bugun shi zai tashi kamar yadda ya faru. Allah ta'ala ce kazalik, yanda kuka gani ɗin nan gashi a mace, kun tabbatar ya mutu, babu sauran rayuwa gare shi, amma kuma muka tada shi a gaban ku, yi magana a gaban yanda kuka gani ɗin nan, hakan nan ne yuhyi Allahul mauta, haka Allah ta'ala yake rayar da ƙasa. Allah ya muku haka la wa yurikum ayatihi, dan ya ƙara nuna muku ayoyinsa wanda ke nuni akan cikan ƙudura da irada tasa, la'allakum taqiluna, ko kwayi tuntuntuni ku yi hankali, ku ranka bin umarnin da Allah ta'ala ya ce ku bi, ko nisanci abin da Allah ta'ala ya hana ku. Amma duk da haka,
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ta'ala ce summa qasat qulubukum min ba'di dhalik. Duk bayan an yi haka, an raya da matacce a gaban ku, yayi magana, ya faɗi, ya sake mutuwa. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, sai zukatan ku kuma suka koma suka kekashe bayan da zuciya ya taushi. Haka ba al'umma suka koma, in aka yi mutuwa kaga kowa ya zugum, kowa ya tuba, haka ne? Amma ana ɗauke gawa yanzu ma gaba ɗauke gawa. To rashin imani ma ta kai mama ana sa mutum a kabari, wannan sa hannu a jihun wani. An yi haka ana anguwa mai jira ko ba? Kaga kasuwa ke, zuciya ta keke. Allah ta'ala ya kare. Ai akwai abubuwan da in suka taso ya kamata zuciya ta taushi. A ce mutum gawa ne a gabanka, ka gan shi ya mutu, aka ce ya tashi, ya tashi, yi bayani, ya bayani, aka ce ya mutu, ya sake koma ya mutuwa. Ai ya kamata mutum ya saduda su tuba akan duk abin da suka yi. Mala ce sun maƙasar qulubukum, zuciyarku ta koma ta ƙeƙashe min ba'ad zalik, bayan duk waɗancan abubuwan da suka faru. Fahiya zuwa zuciyar suka zankar hijara, kai ka ce dutse ne wajen tauri da ƙarfi. Kun san ƙarfin dutse ya fi ƙarfin dutse, wato ya fi ƙarfin ƙarfi, ko da shi ƙarfe wuta na ladabtar da shi. Da ba da mun gani. Fahiya kal hijara au ashadda qaswa, kai au bi ma'ana bal, irin ƙeƙashewan zuciyanku da bushewan shi ya fi bushewan dutse. Mene dalili? Fa inna min al-hijarati, domin ai cikin duwatsu lama ya tafajjaru minhu al-anhar, akwai inda za ka ga dutse kan kece, wato ka gama teku, ruwa na ta bulbulowa daga ciki, ko ba haka ba ne? Yana tsagewa har ba ya zama kwasfa, ya zama ruwa, ko a fasa a samu ruwa. Wa inna min hala ma yashaqqaqu, cikin duwatsu akwai inda za ga yana tsatsagewa, fa ya kharuju min hulma, ruwa na fito. Ko dan ka zuwa wajen manyan duwatsu ka ga duwatsu, dutse na ruwa, kai ka ce hawaye ne ke fita. Wa inna minha, cikin dutse an samu lama ya habitu, akwai wanda ke fadowa ya dagargaje min khashiyatillah, saboda me? Saboda tsoron Allah. Ko an karanta maka alqur'ani kayi zukun, ba la'asar, ba wani alaman kare a tare da kai. Kaga shi dutse ya fi mutum tsoron Allah. Allah ta'ala ya mana gudunmu. Allah ta'ala ya ce wa mallahu bi ghafilin, haka ne ko? Allah ta'ala bai zama rafkani ba amma ta'maluna, barin abin da kuka kasance kuna aikatawa, a gaban idanun shi kuke, yana gani, yana tattarawa, kuma zai ba da sakamako ranar lahira. Naktafi bi hadha, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga Alhaji Idris Halliru Makama, Makaman Dawaki, na Alƙur'anai kenan, yana barin addu'a ga mahaifinsa da mahaifiyansa da fatan ya ƙara wa tsohuwa lafiya. To Allah ya ƙara wa tsohuwa lafiya. Eh, Allah ya cikan wanda suka rasu, ya sai ma dukiya albarka. Na.
Wata kuma da dabino ta ce wa amma ɗanta ƙarfi wata 6 ne daga cikin da
Allah sarki. Wata ta kawo sadakan ta biyu ta ce amma ɗanta kazafi wata 6 yana tsare. Allah ta'ala ya ba shi mafita, ya kuɓutar da shi, ya saka masa.
Allah malam, ina son ka shaida min darasin da Suratul Luqman take karantarwa.
Na?
Darasin da Suratul Luqman ke karantarwa.
A darasin da Suratul Luqman ke karantarwa, ki daure ki nemi a muhadara wanda muka gabatar kamar bara ƙarƙashin markas dangane da wannan suran kawai, ko musamman wannan waƙiya ta Luqman al-Hakim wanda babban malami Limamin Locust ya gabatar. Insha Allah za ki samu waraka akan darasan da ke cikin suran da abubuwan luran da ke ciki. Almuhimmi dai ana karantar da mu yanda ake tarbiyya tun daga foundation, da kuma menene yafi kamata a ba muhimmanci wajen wato shi tarbiyya din. Na. To karanta wanda ka gani. To Allah ya taimake mu. Jiya muna nan, ashe Allah ya wa ɗaya daga cikin masallatan mu rasuwa, ban sani ba. Allah Jafaru Gwadabe. Allah ya masa rasuwa, an yi jana'izarsa bayan Juma'a. Muna fatan Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta. Nan wuraren yake zama wani lokaci. Sannan akwai wani ɗan uwanmu daga can garinmu. Muna ji, muna da wani ɗan uwa, muna da wani yaya a can Rubuci, shine limamin Rubuci. Kun san daga can mu fito. Shekaran jiya ma matarsa Allah ya kaddara da kama rashin lafiyan da mutuwar minti 10. To muna fatan Allah ya ji kanta, Allah shi gafarta mata, Allah shi yafe mata. Akwai Rabisa da an yi aiki jiya, muna fatan Allah ta'ala ya sa an dace, Allah shi ƙara lafiya ya hore yadda ba. Yanzu zan fito sai ake sanar da ni wani mummunan hadari da aka yi. Akwai yaro ɗaya daga cikin surukanmu, mijin ɗan wajen mijin ɗiyar Asma'u, Asma'u Alhaji, zai zo nan Zaria, ya samu hadari. Ba za su san dai halin da yake ciki ba, amma dai suna an tafi da shi asibiti. Muna fatan Allah ta kaito haka. Mijin na ce wannan da wajen Asma'u Ummi. Allah ya ƙara lafiya. To jama'a, maganan waya dai har yanzu.
Saurara mana.
An kuma kwana 2 ban ji an ce komi ba. Saboda haka ina ga za a kai ga zan sa haraji. Za a kai matakin da zan sa haraji. Yanzu dai a ko ke ne kika rubuta? Abin dai da na iya tunawa, akwai wata da ta rubuto tambaya wannan ko abin nan, tana cewa a ja hankalin mata, wato dangane da musamman wasu idan Allah ta'ala ya musu wadata sai su koma suna ma wasu izgili. To, shi wadata na Allah ne, kamar yadda rashin shi ma na Allah ne. Ba kuma abin da kake jin, me ya kake gani Allah ya ba wani na ni'ima na kuɗi ko wani abu wanda ya dawo? Babu ko? Saboda haka duk abin da Allah ta'ala baka, kar ka hura hanci. Ka roki Allah ya zan alheri gare ka, kuma ka taimaki duk wanda bai da shi. Wannan dalili ne na Allah ta'ala ya sa naka arzikin ya dore. Amma matuƙar Allah ya baka kana hura hanci, kana takama, kana raina mutane, to ka kiyaye karken. Duk abin da kake jin ka samu, wani ya samu kafin kai. Kuma inda ƙarfi ne ko hikima ko dabara, da yanzu ya kare abin kafin a zo ka. Allah ya mana gudunmawa. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعالى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.